Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu cikin sauƙi, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗora bidiyo. Mun gode.
Wa alaikum salam.
Ai,
Lafiya lau. A gida.
Alhamdulillah.
Ya kuma tun da safe ina kiran ki baki picking ba.
Ni ko wallahi ban ce maka na kira na ba. Na ga dai na da safe da na tashi. Na da ranar kuma yanzu yanzu.
Ke kuma kika ce za ki kira ni.
Yaushe?
Jiya ba da daddare baki san abin da kika faɗa ba?
Don Allah? Wallahi ban san. Ni dai na san mun yi waya, amma me kace min to?
A'a, baki ma san abin da kika ce ba.
Dan Allah ne.
To ya za mu yi magana ki ce baki ma san abin da kika ce ba?
Wallahi na fara bacci. Da wuri nake bacci yanzu.
Shikenan. To ne shikenan to.
To ina yini da kuma ina kwana?
Duk suna nan lafiya.
Ya gida?
Alhamdulillah.
Ya kake?
Ina kwance.
Yau kuma?
Hmm?
Yau kuma?
Kawai na ji na son kwanciya ne.
Hmm?
Ta ne kawai na ji na son kwanciya ne yanzu.
Kawai ya kwanciya?
Hmm?
Ya kwanciya kawai?
Yanzu na shigo na kwanta.
Sannu da hutawa.
Yanzu ya ake ciki? Tunda jiya kin ce ma baki san abin da muka ba magana a kai ba.
A da daddare ba?
Eh.
Eh. Me ka ce min?
Kin ce min wai bata je kasuwa ba sai yau.
Eh.
Na ce ki turo min da account number. Kika ce min za ki yau in za ka tafi za ki turo min.
Jiya da daddare na ce maka? Eh. Kai na tuno, na tuno, na tuno, na ce maka duk yanda aka yi zan kira ka ko? Ko?
Eh.
Kuma haka ne.
Kin kira ni ɗin kuma ni na kira ki ma na ta kiran ki again. No picking, no resending, no baki ƙara kira ba.
Ina na tashi amma fa bani da lafiya wallahi. Don ba ma daɗe da wannan da cin abincin safe ba. Da safe ma bani cin abinci ne. Ni ne ma na ciki. Kawai wani cincin ne na ɗan ci. Sai wani diplan ɗan kaɗan shi ma na ɗan ci shi. Sai ruwan tea, amma kasa cin abinci.
Me ke damun ki so?
Ina ciki na ne yake ta min ciwo.
Ciki kuma?
Amma da sauƙi.
Ko abu ne?
Me abu?
Abin da kike.
Me kenan, waya?
Na?
Wayar da muke yi?
Na me?
Wayar da muke yi ko me?
A'a, abin da kike wai da muke ce take kawo miki ciwon ciki. Abin da kike yi yake kawo miki ciwon ciki.
A'a, ni ba abin da yake yi.
Ending of month.
Hmm?
Tani ending of month.
Me kenan?
To, riɓewar ƙwai. Sannan riɓewar ƙwan haihuwa.
Kai, sai ka ce wata kaza?
A'a.
Ni ban san abun ba.
Na mutane, akwai na kaji, akwai na mutane.
Ta ni yarinya ce.
Ah, to duk yarinya ko ai akwai ƙwan. Sai dai kuma bai isa riɓewar ba. Nake kuma ya isa ƙyanƙyashe.
A'a, yarinya ce.
Wallahi ya isa ƙyanƙyashe, ba ki da maƙyanƙyasa.
Za ka zo insha Allah.
Mu dai namu baya riɓewa.
Ina kuke zuba shi? To dama ku ina kuke gansa?
Mu namu baya riɓewa, sai mu idan mun ga dama mu zubar a titi.
Iye? A titi? Ta za ku zubar a titi?
Ta hanyar lokacin da muka ji muna filin, kawai sai ya fita ba tare da mun shirya ba.
Don Allah.
Allah ya danganta. Amma ni nawa baya zuba a almubazzaranci.
Saboda me?
Saboda ina son 'ya'yana.
To su ce masu ba sa so?
Ah, to gashi mutumin da ya zubar a titi ai baya so.
Wai kamar ya zubar a titi?
In dai kai releasing ba tare da ya sami inda zai shiga ba, ai a titi kenan. Ya sa nawa matse shi nake, bana bari ya fito saboda I need, ina son 'ya'yana.
Allah ya kyauta.
Yanzu haka ina so in zubar amma na haƙura na danne. Na ɓoye kayana.
Gwara dai. Gwara dai.
A haka kika ce? Ke ma ba kya so a zuba?
Ni ga yadda na kaya.
Sadiq da wama? Sadiq da wama?
Yayan mu? Da kuma Maira?
Ba zan sa Sadiq ba.
Saboda me?
Kawai.
Dan Allah.
Da dai na niyyar sawa amma yanzu na fasa.
Saboda me to?
A'a, to ni
Aminin Annabi fa.
A'a, ni kake kai ni nan, ni ban ce wani abu ba.
Ta yanzu sunan aminin Annabi kake ki? Da Aisha matarsa, sannan da Fadima.
Ni kake kai ni, kai ki kai ni nan, ba ban ce ba.
Fadima. Don Allah.
Ha, kawai za a kai ni inda ban je ba. Shi
To me yasa ba ka so? Me yasa yanzu ba ka so?
To zan sa. Da wasa da mun nake.
Da gaske kake?
Me yasa?
Ai na san saboda me kace ba ka sa ba. Wai saboda wannan Sadiq ɗin ko? Ko?
Eh, saboda shi.
Allah sarki.
A'a.
Wallahi ni na manta when last ma da na gan shi.
Kin manta me?
Ƙarshen gani na da shi. Oh, tun ha. Wallahi na manta.
In kika ce kin tuna ba sai na kashe wayata ba ma yanzu.
Saboda me? Ai ko ba soyayya akwai ɗan mutunci. Ni na yi mamaki ma da bai zo ɗaurin auren Zainab ba, ko dan ban faɗa mishi ba. Ko kuma yana makaranta a wurin Allah masani.
Ai yanzu dai akwai alaƙa.
Akwai alaƙa. Ina gan shi mana za mu gaisa. Ai ba ni rabuwar wai baran baran ko irin ta wulaƙanci ko ta rashin mutunci. Har yanzu ina da alfarma a gurin shi, shi ma yana da ita. Kawai dai soyayyar ce an daina.
Ni ma ina son.
Ko kwanaki ma yayar shi ma ta zo gidan nan wallahi.
Lokacin ina makaranta da yayar shi da mamansa. Amma lokacin ina
Ni ma fa haka, har yanzu first love ɗita muna nan muna gaisawa muna mutunci.
Ai na au da auren nata?
Eh, da Da auren nata mana.
Da auren nata?
Menene Haramun ne?
Dan Allah? A haramun ne. Cin amana kuke.
Ai na
Dama da in ji dama ashe har yanzu kai ma kana yi wallahi ba kyau.
Ah, to haramun ne?
Ina jin aure kan dinga gaisawa da wani tsohon saurayi.
Ah, to
Eh?
Ai akwai ragowar mutunci, ni ma mutunci muke yi ba soyayya ba. Mutunci kin san ka koje sai na ganta, mun daɗe muna gaisawa.
Da auren nata kake kiranta?
A'a, kake mun shari wallahi a'a. Ya haƙuri.
Wallahi sai na faɗa mijinta.
A'a, har ba ki san shi ba, in ma za ki faɗa.
Zan tambaya ba Asma'u sunanta ba ko ba ita ba? Ko Khadija?
A'a. Har yanzu dai Khadijan nan. Wa wace ce Khadija?
Ban sani ba. An yi bikin nata ta yi aure ko? To wace daga ciki? Wanda sun yi aure sai ɗaya ne masu na ɗaya.
A ke kika santa wallahi ki faɗa.
Ko Aisha ko Fatima?
In dai mata na biyu daga Khadija ce Asma'u.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya Allah ya tona asirin kawai da bakin ka kace Khadija budurwar kai.
Khadija budurwa ta ce.
Kuma da ka ce wa baka san ta ba ma ka san wace ba.
To ana alaƙanta ni da abin da ban sani ba, ba dole in haƙura in ansa ba ko da babu.
Ba wani, ba wani. Kuma wala muna tare da kai kuka soyayya da ita.
Muna tare.
Wala muna tare da kai kuka soyayya da ita.
Baki tanka ba, ban taɓa haɗa soyayya da wata ba wallahi muna tare.
Ni ba wani, sai da Khadija ta ita da aka mata aure. Na rabu da ita.
Oh, an mata aure?
Ban sani ba.
Yaushe?
Ban sani ba.
A'a. Ni fa na san komai.
Me kamar da ka sani?
Na gaya miki na san komai, na san na yi soyayya da wata ma ina tare da ke to, ma san ma ban yi soyayya da wata ba ina tare da ke to. Ni dai ban san wata da muka yi soyayya muna tare ba. An gaya miki na so Khadija, na so Asma'u. Kuma duk na san wannan.
Amma kullum in ya ce ma Khadija sai ka ce ba ka san ta ba ma.
Ai 'yan makarantar mu kika ce. Ni kuma na san ba wata 'yan makarantar mu da muka yi soyayya da ita.
To ita Khadija a ina take?
Ita na so bayan na so Asma'u tun da daɗewa. Amma daɗe ina soyayya da ita ba ita ma ta aure. Amma ke kin ce sai Khadija wai a makarantar mu take, ni na san ba wacce na soyayya da ita wallahi a makaranta. Ba wacce ma nake alaƙa da ita tight da za a ce gani ina ganin mu biyu da ni da ita wallahi tallahi babu a makaranta. To amma kika zo kika ce wai a makaranta wani da Khadija waye da waye. Ai sa ce miki ni wallahi ban san wata Khadija ba. In waccan ke magana na san da waccan bayan Asma'u na san na so wata Khadija a nan layin mu amma tututu wata ƴan watanni ne ko kuma ko shekara ma biyu wallahi ta aure shikenan na haƙura na rungumi ƙaddara sai kuma ga cikin faɗo mu.
Allah ya kyauta.
Ke kuma fa ke da har yanzu ma kina tunanin sharaban haɗuwanku ta lasa haɗuwanku ko me da me.
Ni na Sadiq.
Kuma ma ke da waye? Ni ban san sunan shi ba.
Sadiq sunan shi.
Na san Sadiq sunan shi mana, amma ni ban sani ba.
Ka ce ka sani ka ce kuma ba ka sani. Allah sarki.
San ranar nan ba ki san ranar nan ba ma kawai dai ina kula da ke ba ne ba. Dan dai bayan da zan yi da ke.
Yaushe?
Ke mana.
Me na yi to?
Ran da muka kwana tare.
Eh.
Kike ta min maganarsa.
Kai kawai rabu wallahi sari ko ya so ne kamar mutuwar mai.
Me?
Ya yi hauka. Na zo na yi hauka. Kai aka ci ubana a kan Sadiq amma ban rabu da shi. Ko tun da nake a gidan mutum da aka haife ni Allah ba taɓa duka na ba ko sai sau ɗaya a kan Sadiq. Wallahi sai sau ɗaya a kansa aka taɓa duka na. Tun da lokacin kawai da na san an taɓa duka na a gidan maman mu ta kwakwaɗe ni. Ta ce sai ta mini aure lokacin. Allah sai ta kaga suka tafi unguwa aka bar mini jiran gida da ni da baba.
Mm.
Sai na ce baba ta ce na'am. Sai na ce mata da Allah in je unguwa in dawo, ta ce ina za ki? Sai ce na mata gidan ƙanwar maman su Sadiq za mu je da shi gurin maman shi. Sai ta ce mini tam shi kenan. Ki je amma kar ki kai dare. Na ce to. Baba ta ɗauko har da su kuɗi ta ce in je in siya abu in kai mata. Na ce mata to. Haka muka je muka siya abu aka je aka kai mata. Ko dare ma kai ina ga tsoro na ko Allah ko minti 30 ban ga dama ba nisa. Muka je mu muka da dama biki aka yi muka je muka Allah ya sanya alheri muka dawo. Kafin mama ma fata da anana ba ta san duka, she don't know anything, ba ta san duka abin da aka yi ba. Sai washe gari. Sadiq ɗinta yana ta kira na yana ta kira na sai ya yi min text. Ni kuma na bar wayan a kan fridge na zo na yi bacci. Na ta kira na ita kira da waya ya zama missed call. Aika min da text. Menene ɗina na gode Allah saka da alheri, na gode Allah ya ban mu tare Allah ya huta gajiya. Mama ma tana godiya. Na je mama an sa wutan mama za ta samu canji kawai ta gani. Me ya kai ki buɗe ta kawai ta buɗe ta gani. Ita cewa baba. Jiya ina Hajiya ta bi sai baba ta faffaɗa mata. Haka ta ce mun za su gidan su Abubakar kuma kin ga yaron kirki ne. Inda yake mutunta ni yake menene zai gida. Sai ta ce ni ta shi ne na kawo 2,000 na ba ta sai ta siya mata abu ta kai mata. Shi ne mama ta rufe mata ta rufe baba da faɗa. Ke baba haka kike? Tun ta ce za ta sai ki bar ta ta je faɗa faɗa. Mama tana tashi. Shi ne jiya fita ki kai? Kika bi sai suka ne mama ta kwaɗe ni zan yi magana. Ta ƙwace wayar. Shi lokacin da mama ta fara kwaɗe ni. Allah sarki na sha kuka na. Tunda har gida sun ke zuwa ba ki faɗa min ba. Ki fito to aure zan yi na dinga kuka. Kakanni an mun aure amma ban yi kuka ba na ce na yarda. Faɗa maka. Shi ne abin da ya faru. Sai aka daɗe aka daɗe mama ta bani waya. Da kai shiru.
Labarin ne ba daɗi.
Wai zancen abin da ya zama fas.
Ko duk da zama fas ba daɗi.
To ai kai ka gode wa Allah wallahi ka zo a lokacin ma da irin na cire shi daga rayuwata.
Ni ma da sai a haƙura.
Amma da ka zo Wallahi da ka zo lokacin da ina son shi ai ko kashe ni za ka yi sai na baka labarin sa. Ko daina zuwa guri na za ka sai na baka labarin sa. Ko min za ka yi. Amma tun da na rabu da shi shi kenan. Ya ɓata min rai kawai muka rabu.
Ni me yasa ba ki rabu da ni ba? Duk da na ɓata miki rai.
Kai ai har yanzu baka gane halina ba, ni fa mutum ko ya mun abu ko ba zan iya cewa ka mun kaza ba. Wani lokacin ko irin kawai haka nan ni na sa ma wayanka a caji a can ɗaki. Wanne? Gashi can na sa maka wayanka da ta Anti Maryam. Ba shi ne ka ba Rabi ba ka ce ta dinga sa caji? A'a, ban dai sani ba. Amma na sa maka caji a wannan wayar da ita. Ko ka cire ka jona wannan USB, a USB biyu na sa. Sai ka cire wannan ƙaramin keypad ɗin sai ka sa wannan.
Ina jin ki. Ina ji, ina ji.
Ni mutum ya mun abu ko ne mun kaza. Kawai sai fa wani lokacin da ka tashi kawai ina ta ɓacin rai. To mutum ya mun abu amma wani ba zan iya cewa ka mun kaza ba. Kar ba zan iya faɗin ka mun kaza ba, ba abin in dai ya kai ni ƙarshe ɓacin rai ya iya ƙarshe ko. Kawai ina iya tsanar abu. Sannan ba komai ne ke ɓata min rai ba. Sannan akwai abin da mutum in ya mini shi to kawai fa ba zan iya ƙara zama da kai ba.
Kowa yana da nashi na ɗabi'a da kuma hali.
Taɓa ganin mai halina ba na ba?
Ni ne?
Ba ka taɓa ganin mai halina ba?
A'a, kowa na da nashi ɗabi'un ko hali. Na san halinki, ke ma kin san halina, amma ban san halinki ba, ke ma ba ki san halina ba ko? Amma in muka san duk wanda ya san halin wani, kiyayewa ne zai sa ku zauna lafiya da mutum. Akwai abubuwan ki da yawa da na sani, duk da akwai wanda ban sani ba. Da na sani kuma ina yankewa ko in kiyaye abin da na san zai ɓata rai. Ni haka ne a wajen.
Wallahi.
Hmm? Sani ni kin fahimci halayena?
Na fahimci wanda zan iya fahimta da kuma wanda ka nuna mun ba.
Yanzu dai mu ajiye maganar Sadiq. Daman ya zama past tense. Ya riga ya wuce. Kuma har abada ba zai dawo ba.
Wallahi fa.
Wataƙila ma an mai mata. Ke ma shi ɗin.
Wa ɗin? A'a, ba mishi ba.
To ya aka kika sani?
Kai ba masa ba.
Ah, ya aka kika sani?
Saboda ba a mishi ba.
Shi yasa kika sani?
Mm.
Kenan. Yanzu ya ake ciki?
Mm? Me ka ce?
Nan ɗina ne ba daɗi.
Me ka ce?
Ca ne yanzu ya ake ciki?
Wai wa menene zancen wancan bedsheet ɗin ko me?
Shi, wato zancen wannan is not important. Ni ba amfani bane a wajena.
Kai.
Da ma ban ji sunan nasa ba gaba ɗaya wallahi.
Saboda me?
Kawai na ji zuciya na ba daɗi tun da na ji labari. Kuma ba ni na ce ki ban labarin ba, kawai wajen ke da gwaninta ke kika bani.
Fa baya jin haushin ka.
Ni ɗin ne ba jin haushi na? Kin manta me kika faɗa mun?
Kai ne don Allah. Kar ka tsani mai sunan shi. Ma ina son ka ji.
Ban gane ba.
Ka ce da ma baka ji sunan shi ba.
Eh, cewa ne da ma ban ji kin faɗi sunan nashi ba.
Sai yasa dama ka ce ba za ka samu Sadiq ba ko?
Ke ma don haka kike son wasa.
Don me?
Dan shi.
Ni ma cewa haka?
Tun mutumin da kika ce har yanzu kina iya tuna alaƙanku, kina iya tuna labarinku. Kina so ki sa sunansa, kuma ki ce ba saboda shi ba. You have to think. Ko ba ni ba ne ba, kowa ya san dalilinki. Da ni ma na amshi haka a matsayin ra'ayinki, sai daga baya na gane cewa saboda shi ne. Shi yasa ko da ina son sunan zan iya haƙura, don bana so ki kalle shi a matsayin wanda zaki tuna ko a baya.
Ko? Da Allah biya ka yi haƙuri. Kawai ina son sunan ne fa.
A kina son mai sunan dai. Har yanzu fa kina son shi.
Ni na ce ma haka?
Wallahi har yanzu kina son shi.
Bai ba haka ba ne.
To mene ne?
Ba wai har yanzu ina son shi ba. Kowa kawai ni yanayin ba wai son shi ko rashin son shi ba. Kawai rayuwar da kuka yi da mutum, mutum yake tunawa. Kuma ita ma na manta. Kawai da rayuwar kawai da muka yi da shi ne wani lokacin nake tunawa. To me yasa har yanzu ba na tare da shi?
Ba kya me?
Me yasa har yanzu to ba na tare da shi?
Ni ma abin da ban sani ba har yanzu kenan.
Saboda ba ma tare.
Wataƙila kuma wani abin ne ya haɗa ku da ba zai yiwu ku zauna tare ba.
Me ya haɗa muku?
Wallahi ban sani ba.
To me ma abin da zai haɗa ni da shi da ba zai yi mu zauna ba? Ai babu shi.
Ko da ina ko fa da ina zuwa wajen ki yana zuwa.
Ba
Kai ban sani ba.
mana.
Ni fa ban san yanayin ba, ban ma san lokacin da zaki ce ma kin rabu da shi ba. Har yanzu ba ni da tabbas in ma kin rabu da shi.
Don Allah.
Don ina tunanin kwata-kwata zuwa na na yaushe ne ma, shi ma sai da ya zo. To kin ga, ba zan ce ma ni kin daɗe da rabuwa da shi ba ko wani abu. Kawai dai.
Wallahi tun da na dawo daga school ban gan shi ba. Ko a hanya tun da na dawo.
To wata dama yaushe kika dawo, yaushe kika dawo kwata-kwata?
Ko a hanya Tun June, on 25th June na dawo, tun kafin babban sallah. 25th June, July, ko sati 4 can 5, 6, kusan sati na fa 7.
Shi ne daɗewar da kika yi ba ki gansa ba. Kawai.
To tun kafin in tafi makaranta ban gan shi ba.
Ni ki ajiye mun maganarsa ba na so.
Ni ban ga abin rashin so ba.
Hmm?
Ni ban ga abin rashin so ba, ban san me ya maka ba.
Duk wanda ya ce zai rayu da ke a wannan matsalan ba zan so shi ba. Kamar yadda ni ma
Dan Allah ka so sani.
Zan so shi mana, ni da ɗana zan sa wa sunan shi.
Eh?
So ne zan so shi mana, ni da ɗana zan sa wa sunansa.
Kai da me?
Har ɗana zan sa wa sunansa.
Dan Allah?
Eh. Tunda uwarsa tana son shi.
Na shiga uku, wai magana kake faɗa. Magana kake faɗa mun ko me?
Gaskiya ne ke gaya miki.
Allah sarki Sadiq. Shi yana can ma ni ban ma san inda yake ba. Sai ni wani lokacin ma ku. Sai irin kawai dai ina zauna ina tuna abubuwan duniya in na tuno shi. Ko kuma in
Beep.
ƙawaye na ko irin 'yan makarantar mu in suna ina Sadiq. Sai in kira shi sai in ce mishi yana nan ƙalau.
Shikenan ke ta tuna shi, sai ke ta tuna shi.
Dai na manta da shi.